APC za ta gudanar da babban taronta na ƙasa, wato NEC, a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki, mun duba makomar shugabancin jam'iyyar bayan saukar Abdullahi Ganduje daga shugabancinta.
So wannan kamar wannan tsari ne kuma constitution ɗin jam'iyya ne. Wannan kuma shugaban ƙasa zai zo, vice president zai zo, senate president zai zo.
Rikici ya bulla a jam'iyyar Labour Party bayan da wani tsagi ya ce ba zai goyi bayan duk wata haɗaka da ake neman yi da wasu jam'iyyun siyasa ba. Sai dai kuma fadar gwamnatin tarayya ta ce matakan tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ta fito da su sun fara aiki, inda a yanzu farashin kayayyaki na ƙara zabtarewa a kasuwanni.
Kowace jiha muna ganin ayyuka da ake yi daban-daban daban. Maganar biyan albashi yanzu ya zama tarihi. Ko ina ana biyan albashi, ba a ce an yi wata 3, wata 4 ba a ga salary ba.
Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya na fuskantar cari daga wasu ahalin siyasar Kwankwasiyya bayan da suka ce ba shi daga cikin waɗanda aka yi wahala har aka kafa gwamnatin Kwankwasiyyar, amma yana neman wuce makaɗi da rawa. Sai dai Shamsu Kura, wakilin talakawa da ya waɗannan kalamai, ya fara karɓar martani.
Azarbaɓin nasa ya kai azarbaɓi, ba don komai ba, ya tsaya daidai mutanensa mana. Don me ga ubangidansa ya yi wa ubangidansa butulci, Alhaji na Goda, zai kuma tsallaka ya ce zai taɓa wani? Ya tsaya iya nan mana.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Kwamishinan kuɗi yana aiki a wannan gwamnatin ta makafi ko a kan tajana ko shi gwamnan da ya approval ya tabbatar da an iya biliyan 15 daga nan zuwa Juma'a a ce Aminu Gurgu mai fulo ƙarya yake.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Hankulan 'yan siyasa da masu fashin baki sun fara komawa kan babban taron kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC da za a gudanar a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki. Taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke neman sabuwar hanya bayan murabus ɗin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, wanda tuni gudanar da jam'iyyar na hannun mataimakin shugaban jam'iyyar mai kula da shiyar Arewa, wato Ali Bukar Dalori, da a yanzu ke neman makomarsa lokacin gudanar da wancan taro. Wannan taro dai yana da matuƙar muhimmanci ga shugabancin Bola Ahmed Tinubu, kasancewarsa shine jagoran siyasar jam'iyyar APC. Alamu na cewar shugaban ƙasar na son kafa sabon tsarin shugabanci da zai taimaka masa wajen gina tirakun da zai jingina da su a kakar zaɓen shekarar 2027. Wasu na ganin haka wata hanya ce ta tabbatar da cikakken rinjayensa a harkokin cikin gida na jam'iyyar APC, kamar yadda ya sha aiwatarwa a matakan jihohi gabanin zamansa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Wancan zama dai ana ganin akwai yiwuwar rusa kwamitin gudanarwar jam'iyyar a yanzu domin kafa kwamitin riko wanda zai jagoranci jam'iyyar zuwa babban taronta na ƙasa. Aminu Abdullahi Warkal, mai magana da yawun shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya bayyana cewar zaman yana da alaƙa da saukar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da ƙoƙarin maye gurbinsa, amma dai ba su da haufin irin shirin da suka yi wajen ganin bayan jam'iyyun haɗaka da suke ganin suna da kumbar susar canja tunanin talakan da ake mulka.
Ta jam'iyya tana da constitution, wanda su wannan constitution din shine ya bada damar duk lokacin da za a yi sabon caretaker ko za a yi bada acting chairman, so dole ne sai an yi wannan abu wanda ake ce mishi National Executive Council. Bacin duk sati muna yin National Working Committee a nan office. So waɗannan kuma su ne highest supreme leaders na party wanda za su yi determine cewa ga abin da party zai, ga kuma wanda zai ci gaba, ga kuma abin da za a canja. Wanda shi kan shi kafin zuwan Mai Mala Buni sai da aka yi wannan, aka Ba shi caretaker na riƙon ƙwarya na wannan lokacin. Daga baya kuma aka zo aka ƙara irin wannan taron, aka ɗauka aka ba Abdullahi Adamu, bacin shi ma ya resigning, aka zo aka yi wannan taron aka ba girma Abdullahi Umar Ganduje daga baya. So wannan kamar wannan tsari ne kuma constitution ɗin jam'iyya ne wannan. Kuma shugaban ƙasa zai zo, vice president zai zo, senate president zai zo, dukkanin principal officers ɗin da suke cikin gwamnati da former senators da former, sorry, former governors da former ministers wanda suke cikin jam'iyyar da serving governors da serving senators ɗin da suke cikin jam'iyya da kowane zone za su zo, za su zauna, za su yi meeting su ga yiwuwar wanda yake kai a ban masa ko a canza shi ko kuma da wani tsarin da za su kawo wanda su suke da jam'iyya.
Kana gani kenan zaman da za a yi shi zai ƙara tabbatar da kujerar shi wanda yake riƙe da ita Dalori a yanzu, ko kuma akwai yiwuwar NEC ɗin za su kawo sunan wani domin ya maye gurbin shi Abdullahi Ganduje?
To, ai Abdullahi Ganduje ya riga ya tafi, tunda a da abin da aka ce ka yi resigning, kaga ka tafi ke. Wanda yake kai kuma shi yana acting ne. So wannan daman shine zai determine din cewa ko ya ci gaba ko kuma suna da wanda za su kasa karan shi a acting chairman pending lokacin da suka sa su su convention wanda za a zuwa zaɓi shugabannin jam'iyya tun daga na ward abin da ya zo har na local government, daga local government ya zo har zone, daga zone ya zo state, daga state ya zo zone, a state ya zo kuma har national baki guda. So wannan zaman da za a yi shine zai determine din wannan.
Aminu Abdullahi Warkal kenan, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kan yaɗa labarai. Wannan na zuwa ne a gabar da a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne dai tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, Datti Baba Ahmad, ya kai ziyara ofishin Julius Abure da ke jagorancin wani ɓangare na jam'iyyar Labour Party a Abuja. Datti dai ya ce burinsa shine ya shiga tsakani domin sasanta rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar, musamman tsakanin ɓangaren Peter Obi da kuma na ɓangaren Julius Abure. Tuni dai rikicin jam'iyyar ya janyo rabuwar kawuna, inda Peter Obi ke mara wa ɓangaren shugabanci Nade Nade Usman baya, wadda ke cewar wa'adin Abure ya ƙare tun a baya. A gefe guda kuwa, Abure da magoya bayansa sun baiwa Obi wa'adin ficewa daga jam'iyyar, abin da ya jefa al'ummar jam'iyyar Labour Party cikin rudani. Ziyarar dai ta Datti zuwa ga Abure ta ƙara tayar da hankali, musamman ganin cewar Obi da ɓangarensa sun ce ba su da masaniya kan wannan ziyara. Datti Baba Ahmad ya bayyana cewar shi mutum ne mai neman zaman lafiya, kuma burinsa shine a dawo da haɗin kai a jam'iyyar domin kada a sake rasa ƙuri'un da aka samu a zaɓen shekarar 2023. Sai dai kuma duk da wannan shiri da jam'iyyun ke yi, a gefe guda gwamnatin Tinubu na ci gaba da bayyana irin nasarori da manufofin gwamnatin ke kawowa, musamman a gabar da suke ganin nasara ta fara samuwa a kowane mataki. Wannan ce ta sanya hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewar tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 cikin 100 a watanni 3 na farko na shekarar 2025. Wannan ya nuna bambancin da aka samu na kaso 2.27 na farkon shekarar 2024. Rahoton ya bayyana cewar manyan ɓangarori da suka fi taka rawa wajen haɓaka tattalin arziki su ne na ayyuka, masana'antu da kuma harkokin noma. Hakanan an ce ɓangaren sadarwa da haƙar mai sun ba da muhimmiyar gudunmawa wajen tabbatar da samun kuɗaɗen shiga ga ƙasa Najeriya. Sai dai wannan na daga cikin dalilan da ya sanya makusanta gwamnatin tarayya na cewar Najeriya na cikin mawuyacin hali a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya karɓi mulkin ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki. A cewar su, sai da aka ɗauki tsauraran matakai kafin a fara ganin sauyi wanda ke nuna gazawar tsarin da ya gabata. Wannan ra'ayi ya fito ne a taron ƙungiyar Arewa Progressive Youth. Malam Abdulaziz Abdulaziz, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai, ya ce a yanzu haka gwamnatin tarayya na samun maƙudan kuɗaɗe wanda ake tura jihohi domin tabbatar da sauƙaƙa rayuwa ga talakan da ake mulka. Inda ma ya ce na daga cikin dalilin rahoton hukumar NBS da ta tabbatar da cewar an ƙara samun sauƙi na kayayyaki da kuma sauƙin wahalar rayuwa da talakawan Najeriya ke ciki. Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana hakan ne yayin wani taro da ƙungiyar Arewa Progressive Youth ta gudanar don duba matakan tattalin arziki da gwamnatin tarayya ta bujuro da su.
Kowace jiha muna ganin ayyuka da ake yi daban-daban daban. Maganar biyan albashi yanzu ya zama tarihi, ko ina ana biyan albashi, ba a ce an yi wata 3, wata 4 ba a ga salary ba. Sannan kuma ma baya da haka, sai ƙarin ɗaukar ma'aikata da muke gani federal government jihohi suna ɗauka.
Duka wannan ana yi ne saboda an sami wadatar kuɗi waɗanda aka ciro daga wannan wato tallafin mai. Sannan kuma mun tuna cewa akwai lokacin da kamar shekara 2 nan da ta wuce ko farkon gwamnatin nan, an zo da man ana cewa akwai tallafin mai, amma ana siyan mai har ₦1,500 da 300 a gidajen mai ma. A wasu wuraren ba a ƙauyuka har ₦1,500 da 600 da 700 ana siyan mai. Amma yanzu babu cikon ko sisi, babu abin da ake tallafi da ake bayarwa, amma mai ya dawo ₦900 zuwa da 50.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Sai dai kuma duk da haka akwai al'umman Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda jam'iyyar APC da PDP suka jefa Najeriya cikin mawuyacin hali da a yanzu suke ganin mafita ita ce jam'iyyar ADC wadda Atiku Abubakar ke jagoranta, inda ma Alaramma Tukur Ladan ya zo da waɗannan kalamai.
Musamman da Allah ya ganar da mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, mai girma Atiku Abubakar, da Allah sa ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Ya san PDP ta mutu, APC ma ta mutu, musamman a dukkan arewa wallahi, kuma ya san wanke shi ake a jihar Kano. To wannan muna godiya ga Allah da ya dawo jam'iyyar mu mai albarka ta ADC mai masabiha.
Amma abin mamaki a ce aran ma da bakin ka kake cewa jam'iyyar ku wanda aka san ka a Kwankwasiya.
Eh, a Kwankwasiya na gama mu dan Kwankwasiya dama ai mu ba ma magana Kwankwasiya yanzu, ai dama Abba akai, amma Kwankwasiya ta mutu. NNP Kwankwasiya, kusuman kwamishinan yaɗa labarai da sauran SAS na rediyo na mai girma gona, to sun kashe Kwankwasiya tunda babu abin da ke duk ake ana jika hankta al'umma. Wallahi yanzu duk wannan dai yaudara ne, ba mu gani a ƙasa ba. Mai girma gona ya ɗauki wilaya ya meƙa ma mai ko mu ce shi kwamishinan da labarai waya ɗin nan ko su na goda, wallahi duk ga sunan sun lalata harka gaba ɗaya, sun kashe al'umma.
Aka ce wai su ne suke ƙoƙari son barka da irin wakilcinsu da shugabancin shi kwamishinan yaɗa
Duk wannan koran su ne, wallahi 'yan koran su ne. Ba galmi ne yana ne nke faɗa ma mu muka Kwankwasiya, wannan ba 'yan Kwankwasiya bane, duk 'yan tamore ne wanda suka shigo daga baya.
Arama an saba fa da in aka ji ka an fara tunanin siyasar kan katanga magani.
Mu wallahi a yanzu kan katangar nake sosai wallahi. To ka mu dumu dumu idan wanda zai sauko ne sauko da ni, saboda mu yanzu ba ai kace wai alaran matsalle tsalle yake shi ya saba to tsalle tsallen banza, tsalle tsallen mu ta Allah tabbatar da gwamnati, mu kawo gwamnati sai kuma a ce mu na tsallan.
Amma ai da ka koma can din ma ko ka dawo nan din ma, ai za iya ji gobe an jima ma ka ce wai ka canza.
A'a, yanzu duk inda samu in Allah da aka karɓe ni, musamman kamar wannan kaga ai yanzu muna godiya ga Allah, kamar shi wannan Malam Ibrahim Khalil ai shine dan takara dama na ADC, kuma har yanzu ba canji in Allah da dan muna ji hankali kan wani a zo a mana kuma baka baka a zo a nuna mana riga a ce ba shi bane.
Amma su ne za su zo su karɓe ka a cikin jam'iyyar koyaya?
Ni na gama ai ni wahala ke koro da ni duk inda ka gana ai nan na sa zan samu wurin, amma in Allah da Malam Ibrahim ai kaga malami ne kuma shugabanmu ne, in Allah da muna son adalci, in Allah da wannan shi ne dan takara, ba ma san a zo a mana kaka. Wallahi tun da Allah ya taimake maka samu ADC kai an ji daɗi, tun da dai kaga duk wani masu hawa ma hawa ne za ga zamu da su kwanan nan in Allah da Malam Aminu.
Alaramma Tukur Ladan kenan, guda daga cikin alarammomi da suke tsarmawa da siyasa a nan Kano. Kuma kai tsaye za mu dawo siyasar jihar Kano, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kibiya, inda Rabi'atu Adam Kumbotso ke yaba wa Honorable Adamu Aliyu Kibiya da ta ce yana ƙoƙarin sauke nauyin da gwamna ya ɗora masa.
Domin in yi yabo ga jinjina gaban girma ga jagoran talakawa kuma wakilin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Honorable Adamu Aliyu Kibiya. Hakika mai girma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbin da ya dace, domin kuwa Honorable Adamu Aliyu Kibiya mutum ne mai taimako da tausayin talakawa. A kwana-kwanan nan aguguwan alkhairin da ya kashi da kashi, ya ɗauki ɗawainiyar marasa lafiya suna asibitin Murtala suna karɓar magani, biyu daga cikin su ma da shan ƙashi aka yi musu. Sannan ya biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kibiya kuɗin makaranta a KTY Wudil, ya biya wa wasu ɗaliban ma kuɗin makaranta a Northwest, sannan ya rarraba tabarmi a masallatai kamsu salawat, sannan ya ɗauki ɗawainiyar marainiya wanda shine ya yi mata komai na kayan aurenta, wanda duk abin da ake buƙata na aure shine ya yi mata. Sannan ya ɗauki ɗawainiyar matasa, ya biya musu kuɗin aure, wasu sun rabauta da samun 300,000, wayansu sun rabauta da samun 200,000. Akwai wanda ya bawan Allah da ya ba kwano rufi har bandir biyu da katako da kusa da kuɗin rufin, komai da komai shine ya biya masa. Hakika da za a dinga samun irin su Adamu Aliyu Kibiya a cikin wannan gwamnatin, da talakan jihar Kano bai yi kuka ba. Duk wannan abin alkhairin yana biyowa ne ta hannun yaransa Honorable Saminu Rabi'u Mewaya.
Hausawa Ƙofar Gabas Kibiya. Sannan ya jagoranci rabawa matasa jari da mata akalla sama da mutum 50. Akwai marayun yara da ya ɗauki ɗawainiyar makarantarsu, shine uniform ɗinsu, shine kuɗin makarantarsu, shine abincin da za su ci a makaranta da komai da komai. Sannan ya samar da wada matasa ofa akalla mutum shida, wanda a matakin farko ma na albashin za su dinga ɗauka sama da 80,000. Ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah sai dai godiya. Allah Ubangiji ya kai matsayi zuwa gaba. Hakika mai girma gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbin da ya dace.
Hajiya Rabi'atu Adam Kumbotso na barin fagen sai ga ƙaura Abe Minjibir da ke cewar shugaban ƙaramar hukumar su ya zama zakaran gwajin dafi cikin takwarorinsa na jihar Kano, musamman irin ayyukan ci gaba da yake bujirowa yankin ƙaramar hukumar Minjibir.
Sunana muna ƙara gode wa shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin na Lado Aliyu, bisa aikace-aikace da yake taimana na alkhairi a ƙaramar hukumar Minjibir. Kwanakin baya Kaftin Jibrin na Lado Aliyu mazaɓin mu 11, duk makarantar mu da muke da su guda 150 da wani abu da muke da su a ƙauyukan Minjibir, ba inda Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai kai sin na zama ba. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu duk makarantun da muke da su ba inda bai je ya raba littafai da abun rubutu ba. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, ya zo ya ebi mutanen ƙaramar hukumar Minjibir mazaɓu 11, ya biya musu kuɗin karatu a Kazaure mutum 30 har su gama. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, duba da jajircewarsa matashi na matasa, ya ƙara tafiya Bokabo ya jajirce ya samo wa da matasan ƙaramar hukumar Minjibir mutum bakwai aikin soja. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, kwanakin baya sai da ya samo wa mutanen ƙaramar hukumar Minjibir aikin 'yan sanda. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, ya zo ya ƙara tafiya mazaɓar Kwarkiya sai da ya haɗa musu bohal na ruwa. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, sai da ya ke yin aikin da zai taimaki 'yan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Minjibir. Kaftin Jibrin na Lado bai tsaya a nan ba, in ka shiga mazaɓarsa ta Kunya za ka je ka tarar da titi da ya zo yake yi na Taja Street a garin Kunya. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, in ka shiga mazaɓar Kwarkiya za ka je ka tarar da katon block da ya je ya gina musu. Kaftin Jibrin na Lado Aliyu bai tsaya a nan ba, in ka shigo mazaɓata ta Minjibir ka je garin 'yan zaki za ka tarar da aikin da Kaftin Jibrin na Lado Aliyu ya.
A yayin da ƙaura Abe Minjibir ke faɗin hakan a yankin ƙaramar hukumar Rano kuwa, al'ummar yankin ne suka fara kokawa kan yadda aka yi rabon taki a wani mataki na kashin dankali. Inda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a yankin ƙaramar hukumar Ranan, wato dai Honorable Suleiman Mai Kasuwa Rano, ke kira ga gwamna Abba ya shiga cikin wannan lamari.
Mai girma gwamna, balaraban gwamna dan albarka mai kuma tausayin talakawa, saboda duba da abubuwan da suke faruwa a ƙaramar hukumar Rano, ba dan komai ba saboda mu muna buƙatar haɗa kan jam'iyya da ci gaban nasararta shine a gaban mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya, ba dan komai ba saboda sakamakon yadda aka tafi da harkokin rabon taki a ƙaramar hukumar Rano. Wannan rabon taki farko ya fara birge ni, amma a ƙarshe sai na samu matsalar damuwa sakamakon talakawan da suka kamata su amfana a mazaɓu na ƙauyuka sai suka zama sun rasa makomarsu, musamman wajen mazaɓu huɗu ba su samu takin su ya je hannunsu ba. Daga cikin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yana cikin yadda talaka zai dinga tunanin ma yaya jam'iyyar da take da adalci ana taraban arziki a wasu ɓangarori ana ba da gudunmawa, kuma a ce mu a ƙaramar hukumar na an rasa irin wannan ci gaban wanda zai ba da haske ga cewa wannan gwamnati mai adalci ce, duba da yadda shi taki mahimmancinsa a wannan karnin kamar ka kai mutum maka ne in dai ina cikin ƙauye.
Amma kuma ba za ku yi uzuri watakila tafiya tana tafiya a hankali su ma sauran za su samu ba?
Ai ba wannan ne muka ki ba. Abin da isa wani ɓangaren ma ina tausayin shi ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, sakamakon ko ba da sanin sa aka yi wannan abu na zargin rashin gaskiya ba, domin me ya aka yi aka ce mana mun samu labarin fidda taki a kurkura kurkura da daddare, kuma bayan haka a rasa kuma taki kamar inda shi mun masa uzuri, dan na buga wayarsa ma na buga wayarsa bai samu ɗauka ba. Da ya ɗauka ba ma zan zo in magana ba, domin ina iya gamsar da ni abin da yake faruwa. Saboda me mun buga wayarsa mu samu bayani cewa ya aka kamar inda ya sanar da mu akan taki kowace mazaɓa ta samu buhu ɗari ɗari, amma kuma ya zamana a ce wajen mazaɓa guda huɗu ba su samu takin nan ya zo haka ƙasa a hannunsu ba. Kaga a nan kenan shi gwamna muna neman alfarmarsa da ya saka kwamiti mai ƙarfi a bincike ainihin wane ne ke da matsala, don shi ma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar a yi masa adalci a tabbatar da cewa ba daga gare shi ne wannan ɓarnar ta faru ba.
Suleiman Mai Kasuwa Rana kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rano.
Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar NNPP na shan yabo. Gabar kenan da muka karɓi bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo da ke cewar in dai magana ake ta aiki da gwamnatin Kano ke cewa tana yi, akwai sake a ciki, domin shi matsayinsa na makusancin Malam Ibrahim Shekarau ba za a nuna musu kishin al'ummar jihar Kano ba.
Ba a taɓa lalatacciyar gwamnati a wajen al'ummar jihar Kano wadda ta zo da gilli ta rusa dukiyar al'ummar jihar Kano irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Amma saboda rashin ta ido yake suna wai ran a bawon ɗin yafar za a faɗaɗa titi daga nan zuwa Maltara. Alhaji, ka ga mana faɗaɗa titi, ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau na wuce sa'a wajen faɗaɗa titi, wajen gratuity na wuce sa'a, taimakon ma'aikaci na wuce sa'a a jihar Kano. Je ka titin Rijiyar Zaki, yadda Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya faɗaɗa shi, na wanda yake tafiya a jaki hanyarsa daban, mai shanu hanyarsa daban, mai keke hanyarsa daban, na ƙasa hanyarsa daban, mai mota na unguwa hanyarsa daban. Kwa gaya mana faɗaɗa titi, watakil shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai bani shaida, domin shine da Malam Ibrahim Shekarau ya gama bayan gwamnatin tarayya ta yi approval ba ta amince cewar ya yi. Saboda haka aka danka wa shugaban gwamnatin makafi da ya tsuguna haife ta kuɗin da aka kammala wannan aiki. Titi ne na gwamnatin tarayya, na wuce sa'a wajen wannan. Kuma wajen gratuity wani sun fitar da biliyan 6. Alhaji, da biliyan 6 da biliyan 16 da aka fitar na gratuity, a nan ma na wuce sa'a. Haɗa mun zai baka biliyan 22, ga biliyan 15 na kansiloli da ɗigo shida ko huɗu in ban manta ba. Haɗa mun zai baka biliyan 37.6. Ba na rantsuwa, amma yau zan ala billahi lazi la ilaha illa huwa, daga sanda aka yi approval ya zuwa yanzu ba a iya biyan naira biliyan 15 ba. Amma ba na son ɗan kukuma ya rashin kunya. Saboda haka wanda nake so ya ba shaida ko ya karyata Aminu Gurgu Mai Fulo, kwamishinan kuɗi yana aiki a wannan gwamnatin ta makafi ko akan tajana, ko shi gwamnan da ya approval ya tabbatar da an iya biliyan 15 daga nan zuwa Juma'a, a ce Aminu Gurgu Mai Fulo ƙarya yake. Gwamnati ce ba a taɓa yin wadda aka samu tana approval wanda approval ɗin yana zama ƙanzan kurege irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano?
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Har yanzu dai ana ci gaba da karan batta tsakanin masu cewar kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano baya aikin a zo a gani, musamman ƙalubalen da aka ji Shamsu Kura wakilin talaka na yi. Sai muka karɓi bakuncin Abdulkadir Ɗanladi Nasiri da ya zo ga martani ga irin kalaman da Shamsu Kuran ke yi.
Akwai wani wai shi Shamsu wanda ya zo yake magana a kan Dala, kuma ta shafi dattijo ɗan dattijo mai girma Alhaji Ɗayyabu Mai Turare Galadiman Gado da Masu, wanda aka ce ya je ya zauna an jira awa 2 kwamishina bai gan shi ba, wanda ba haka ba ne. Alhaji Ɗayyabu ya huce haka. Ai ba kwamishinan da yake Dala ba ko wani mai mukami, kowane kwamishina ma a jihar Kano ba inda Alhaji Ɗayyabu zai je ya masa haka. Kuma na tabbatar kwamishina na information yanzu ya ɗaga waya ya ce yana son Galadima, yana son ya kwamishina na information, yanzu yanzu zai je masa.
Ba ma shi ya je ya gan shi ba, wato shi kwamishina ne zai je gansa a gida?
Zai je gan shi, ai ya haife shi, shekarar nawa irin wannan, kuma a siyasa yanzu zo tarar da shi. Saboda kaka ya kamata a ce akwai girmama na gaba, kuma tsarin Kwankwasiya ne a irin wannan. Kuma kwanakin baya haka ya sake fitowa ya ce wai akwai wani kwamishina da yake neman takara. Ba wani kwamishina ko wani mai mukami a Dala da ya taba cewa ya fito yayi. Gararan ba ce ta masu neman shiga jikin 'yan masu mukami don su samu wani abu. Amma tsarin Dala kowa ya san abin da jagora ya ce, Abba ma gwamna shi ke.
Ba a zaɓen wato ko kuma a fitowa neman takara ke ne sai ku waya.
Ai mu 'yan sami ina wa ɗana ne, saboda mun san dalili, kuma zan samu lokaci wanda zan zo in yi zan warware muku abubuwan da suke tafiya a tsari na Kwankwasiya, wanda duk ɗan Kwankwasiya ya san wannan.
Tunda wai shi misali ba ɗan Dala bane, me kai kamar a ce za a zo a yi masa magana misali?
To ai ba mu san shi ba, kawai katsalan da in shigo zai mana a siyasar Dala. Bai kamata ba, ya kamata ya ja girman sa. Kuma ni a fahimta ta ma cikin sa yake nema Ibrahim wuka. Ya gwamna zai yi abu ka zo kana challenging? Yanzu kana nufin gwamna bai san abin da yake yi ba? Ya ɗauko kwamishina na information bai san tarihinsa ba? Gwamna bai san komai ba, kawai a kan titi ya gan shi a gararan ba ya ɗauko shi ce zo yi wannan? Akwai kuskure, ba kwamishina kake challenging ba, gwamna kake challenging. Ya kamata ka gyara maganarka. A ƙarshe ina kira ga jam'iyya, duk wanda zai zo i challenging na wani abu da gwamna yi, to yana nuna nakasan gwamnati ne. Saboda haka ya kamata a gaggauta ɗaukan mataki a kansa. Mu ba sojojin baka ba ne, amma ta kama dole yanzu mu zo mu wannan, domin an shigo janibin mu, mu masu biyayya ne da ladabi. Bai kamata a ba su a dinka taɓa martaba. An ka taɓa wannan gwamna ka taɓo, ko ka taɓo jagora na ƙasa. Idan da gyara same shi a ɗaki, in na gaskiya ne a warware a gyara.
A gabar da Abdulkadir Ɗanladi Nasiri ya bar fagen, sai ga Idris Ɗanzago Da shi ma ya sanya wa kwamishinan yaɗa labaran Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya rigar silke.
Kan wani yaro kankani wanda koyo dai in ce mashirmaci kaɗan da yake ta kaiwa da kawowa akan maganar mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wanda azarbabin nasa ya kai azarbabi, ba don komai ba ya tsaya daidai mutanensa mana. Don me ga ubangidansa ya yi wa ubangidansa butulci Alhaji na Goda zai kuma tsallaka ya ce zai taɓa wani? Ya tsaya iya nan mana. Kuma shiga ƙaramar hukumar Dala ai ba huruminsa ba ne.
Baka tunanin an yi masa abin da bai kamata ba ne ba a cikin jam'iyyar ko kuma tafiyar ta su Alhajijin ya sa har ya fito yake mai da raddi akan haka?
To ai tafiyar su Alhajiji ba kushewa a tafiyar su Alhajiji. Ai Alhajiji jagora ne na gaske. Domin me ka ga mutum a cikin wahala, ka ganshi a cikin masifa, ka ɗauko shi ka da shi inuwa, shi kuma ya ce kai so yake mai da kai rana. To Shamsu Alhajiji ya fi ƙarfin ka, ilalun kiyamata ba za ka tarar da shi ba, ya riga ya tafi ma nisa. Don haka ka daidaita kafafuwanka. Kuma shiga ƙaramar hukumar Dala da kai, kar in ƙara ji, ka ƙara jin kai magana wani ɗan ƙaramar hukumar Dala, domin Kano ce nan, ba waccan jihar ba ce. Ka nemi jihar ka. Jihar Kano ba a yi mana shishigi, jihar Kano ba a yi mana reni, ƙarami ba ya rena babba. Mu nan tarbiyyar da aka yi mana Kanawa daban take. Kul a hirkar sake jin ka adala.
Wasu mutanen kuma suna ganin cewa shi kwamishinan kamar ya ɗau wani ɓangaranci ne a cikin tafiyar na Kwankwasiya, musamman ma waɗanda suke adawa da ita tafiyar Kwankwasiya ɗin yanzu su ya ja a jikinsu.
Ai wannan kuma shine siyasa, shine daidai. Wannan ya kyauta in dai hakan yayi ka Allah ya saka mata alheri. Kwamishina ya yi abin da ya dace. Ai abin da kake so karuwa kake so, ba raguwa ba. Duk wanda izo ina adawa da kai, dawo shi zama naka, shine ka cika dan siyasa.
Wannan baka ganin ba a yi wasu waɗanda suka wahalta wa jam'iyyar adalci ba, tunda an ajiye su yanzu a gefe ba ma a ta su?
To su waye suka yi wa jam'iyyar wahala? Shi Shamsu Kura baya cikin wanda suka yi wa jam'iyyar wahala. Shi yasa na ce miki Alhaji ne ɗauko shi, haka aka ɗauko shi aka saka shi, kuma ma ya zama fuska biyu, yake munafuntar tsarin, yake ƙaryata mai girma gwamna, yake ƙaryata Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan mutum ne mutumin da kake haikewa manya kai tir da wannan halin.
Malam Idris Ɗanzago kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.